أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Alaikum salam wa rahmatullahi.
Muna cikin suratul Ra'adi, kuma a yau insha Allahu tabaraka wa ta'ala za mu tashi aya ta 38 daidai cikin suratul Ra'adi. A jiya Allah tabaraka wa ta'ala abinda muka karanta bayani ne akan sauka na Alƙur'ani da kuma cikin hikimar Allah yadda Allah tabaraka wa ta'ala ya saukar da ƙur'anin da yaren Larabci. Yarurruka iri-iri an saukar da wahayi da wannan yarurruka. Kamar yadda Allah yake bayani, babu wani manzo wanda Allah tabaraka wa ta'ala ya aiko face ya aiko shi bilisani qaumihi ne, da irin harshen mutanensa, li yubayyana lahum, da mun ya musu bayani. Kenan kowace al'umma da ta shuɗe a baya iri-iri sai da aka samu mai gargaɗi a cikinsu, kuma ya zo musu da bayanai ne cikin yarensu. Cikin ni'ima wanda Allah ya wa wannan al'umma shine mu al'ummar annabin ƙarshe ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa an fifita ni akan annaba da abubuwa har kusan guda biyar. Daga cikinsu ya ce an aike ni zuwa ga dukkanin al'umma, kuma kowane annabi ana aiko shi ne zuwa ga wata al'umma ƙwaya ɗaya kaɗai. Kenan duk wani annabin da kaga ya zo an turo shi zuwa ga jama'arsa ne, amma ni kuma an turo ni zuwa mutane ne gaba ɗaya. Allah ya ce wa ma arsalnaka illa kafatan linnasi bashiran wa nazira. Aiken da aka yi wa manzon Allah dukkanin al'umma ne. Kenan babu wani mutum wanda ba a aiko masa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Baka buƙatar ka zan balarabe kafin ka imani da manzon Allah. Baka buƙatar kuma a ce wai dole sai ka kasance cikin wata al'umma wacce take kusa da inda aka aiko manzon Allah ko cikinta. Idan dai kana cikin duniya to manzon Allah annabinka ne, kuma saƙon da ya zo da shi shine saƙon da ake buƙata kai aiki da shi. Ya zo da saƙo na ƙarshe daga Allah tabaraka wa ta'ala a matsayin wahayi na littafi. To kuma wannan saƙon babu wani bayani da ɗan adam yake buƙata a rayuwa face wannan saƙon ya warware shi gabaki ɗayansa. Warwara ce na matsalolinmu kaf. Kuma tun da manzon Allah na cikinmu a wannan lokacin da saƙon ke sauka, Allah tabaraka wa ta'ala ke cewa wa'lamu anna fikum rasulallah law yudi'ukum fi kathirin min al-amri la'anittum walakin Allah habbaba ilaykum al-iman wa zayyanahu fi qulubikum wa karaha ilaykum al-kufra wal fusuq wal isyan, har zuwa ƙarshen ayar. Allah ce ku sani cikin ku akwai manzon Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da a ce zai muku biyayya a cikin da yawa daga cikin al'amura da kun samu matsala. Shi yasa wani lokacin manzon Allah ana zuwa da wahayi, in yayi magana kuma la yantiqu anil hawa, zai yi bayaninsa ko da bayanin bai dace da ra'ayinka ba. Kun san na faɗa muku a jiya, son zuciya shine abin da ya ma daidai, ilimi kuma shine abin da yake daidai. To manzon Allah cikin bayanansa yana bayani ne da ilimi, shine za a fito maka da abu yanda yake. Kuma manzon Allah abin koyi ne wurin balarabe ne sallallahu alaihi wasallam, ƙur'anin kuma da larabci ne, kuma Allah ya ce shi kanshi ƙur'anin balarabe ne, kuma cikin bayanin larabci aka yi. Shi yasa lokacin da ƙur'ani ke sauka kuma muke karanta shi, akwai abin da muke buƙata mu ji yaya ake fahimtarsa a larabci, ya ake fahimtar ƙur'ani matsayin mutum na balarabe. Kafin ka fahimci alƙur'ani sai ka ɗauki kanka matsayin balarabe, kan nan ka dubi ƙur'ani a matsayin balarabe, to kan nan ka ji yaya fahimtar take gare ka. Yadda ka fahimce ta a matsayinka na balarabe tare da bayanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine fassarar ƙur'ani, kai kuma sai ka aiki da ita a matsayinka na mutum, baka kuma duba yare. Domin babu wani saƙo wanda yake daidaita ɗan adam face wannan saƙon universal za mu fitar da shi, duk duniya suna amfana da shi. Babu wani saƙo wanda yake rugurguza ɗan adam face wannan saƙon duk duniya yake gamewa, ba ruwan shi da yare, ba ruwan shi da ƙabila. Allah tabaraka wa ta'ala da kansa ya faɗa mana ya ce mun fa halicce ku.
Min zakarin wa unsa wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum. Dan adam ya kalli kansa zai ga halittar da Allah ya yi, yarurrukan suna da yawa, ƙabilun kuma suna da dama. Dalili shine a fahimci juna, domin kana buƙatar a ce wannan ga yarensa, kuma ka buƙaci a ce wancan ga yarensa, kan nan kuma a iya haɗuwa akan wata fahimta guda ɗaya. To wannan shine abin da addini ya karantar da mu. Kowa sai ya yi aiki da wannan fahimtar, kuma ita fahimtar ba a samun bambanci a cikinta. Shine fahimta na addini. Allah Ubangiji ya sa mu gane. To da haka da Allah ya aiko manzo sallallahu alaihi wasallama da wannan Qur'ani, kuma al'umma suka fahimci alƙur'ani. Cikinsu akwai ayoyi muhkamatun, aka ce hunna Ummul kitab wa ukharu mutashabihat. Akwai kuma ayoyi waɗanda yake su kuma mutashabihai ne, ba wai an kawo su ba ne kawai don cikin Qur'ani, domin a nuna maka cewa an fika. Shi yasa Allah tabaraka wa ta'ala cikin Alƙur'anin, mu'uzam na ayoyin Alƙur'ani zaka karanta ka fahimta, za a maka bayani ka gane. Kan na akwai kuma ayoyi waɗanda cikon ƙarfin ikon Allah ne wanda aka cakuɗa shi a cikin Alƙur'ani. Ko baka fahimce shi ba, baka gaza fahimtar ma'anar Ƙur'ani. Ko ka fahimce shi, baya rage maka wani abu a cikin Alƙur'ani, kuma baka samu wani ƙari. Amma yana nuni akan ƙarfi da ikon Allah da kuma iya fasahar magana, domin wala yunabbi'uka mithlu khabir, ba wanda ya isa ya baka labari fiye da bai ba da labari, shine Allah. Idan Allah ya baka labari, labarin Allah daidai ne, kuma za ka ci abin yayi. Na faɗa muku, in kana karatun Alƙur'ani, ba kawai kana karanta harafan ba, ba kana karanta kalmomi ba, ba kuma kana haɗa jimloli ba, ba ayoyi guda ba, ba kuma sura ba, ba ƙur'anin sukutun da guda ba. Duk abin da ka gani a Ƙur'ani a lissafi yake. Babu wanda ya isa wannan in ba Allah ba. Shi yasa daga Bakara hannasi, daga lokacin da mutum ya ce alhamdulillahi rabbil alamin, ko ya ce Bismillahir rahmanir rahim, ya ce alif lam mim, har zuwa ga minal jinnati wan nasi, idan ɗan adam ya duba komai a lissafi yake. Babu wata kalma wacce bata zo a kan lissafi ba, babu wani harafi wanda bai zo kan lissafi ba. Harafin Alƙur'ani dukkaninsu a lissafa suke, kuma lissafi da ya zo a kan daidai. Babu wani ilimin lissafi wanda zai zo ya fahimci cewar ba a yi lissafin daidai ba. Babu ɗan adam da ya isa ya magana irin wannan. Shi yasa aka ce duniyar su haɗu kaf da aljanu da mutane su zo da Alƙur'ani idan za su iya yi. Idan kuma ba za su iya ba, to su sallama. Domin Ƙur'anin ba magana kaɗai ba ne a cikinta, a'a, lissafin maganganun malamai nan ne hikima take ciki. Kan nan bayan magana za ku yi mamaki, Ƙur'ani muna karanta ta, muna rera ta, kuma ba waƙa ba ce, domin ba ta taɓa sauka a kan tsari na Larabci ba, ba ta taɓa kuma sauka a kan tsari na magana ba. Duk mutumin da yake mawaƙi ne, idan ya ɗauko baitukan waƙansa, saboda a samu ƙafiya ta daidai, sai ya sauka akan tsarin magana, sai kuma ya sauka akan tsarin yare. Amma Ƙur'ani bai taɓa sauka akan wannan ba. Duk da muna karanta shi, akwai ayoyi masu ɗimbin yawa a cikin Ƙur'ani, akwai surori masu ɗimbin yawa a cikin Alƙur'ani, amma idan kana karanta shi za ka ji kana sauka daidai, kuma baka fita daga Larabci ba, baka fita daga yadda ake wa ɗan adam magana ba. Duk duniya ba wanda ya isa irin abin sai Allah. Idan kuma an isa, ga fili ga mai doki, ba a ce da kai karkai ba. Ƙur'ani kaɗai ne yake cewar a bincike shi in an isa. Afala ya tadabbaruna alqur'ana am ala qulubin aqfaluha. Shi ya ce a zo a bincike shi in an isa. Idan zuciyarka ba a kulle ta ba, ka zo ka bincika Ƙur'ani. Ya ce afala ya tadabbaruna alqur'ana walau kana min indi ghairi llahi lawajadu fihi ikhtilafan kaseera. Ku bincika Ƙur'anin mana, a yi bincike. Idan Ƙur'anin daga wani Allah yake, za a samu ikhtilafi masu ɗimbin yawa a cikinsa, shine saɓani. Duk duniya ba wanda ya isa da ƙirji ya ce in an isa a tare gaba ɗaya a zo a bincike shi. Amma Ƙur'ani ya ce a bincika shi. Duk waɗanda suke tunƙaho da ilimi sun taru, har yanzu akwai su. Wallahi in mutum zai kushe addini sai dai ya ƙarya. Baka isa ka kushe addini da dalili na hankali ba, sai dai ka zo ka yi wa addinin musuluncin ƙarya, ko kuma ka kawo zantuttuka na ƙarya, kuma ka zo Ka faɗa wa al'umma ka waɗanda ba su san addininsu ba, balle su san addinin musulunci. Shi su karɓi abin da ka faɗa gaba ɗaya su ce sun sallama. Amma dai shi Alƙur'ani da musulunci malam daidai ne. Allah tabaraka wa ta'ala yake faɗa mana wannan ƙur'ani da aka zo da shi da larabci ne, kuma wannan ƙur'ani da Allah tabaraka wa ta'ala ya zo da shi abu ne da ake bi. Kada ka bi son zuciya ta mutane, in ji Allah tabaraka wa ta'ala, domin bin son zuciya na mutane illa ne. Idan ilimi ya zo maka, aji son zuciya ake. Zan ƙara faɗa mana ma'anar son zuciya. Abin da ya ma daidai shine son zuciya, ba wai daidai ɗin ba. To shi yasa Allah umarci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kada ya fi zuciya. Idan ko ya kaga za a samu matsala, sai gaskiya sai ta rushe. Allah tabaraka wa ta'ala ya tsari manzon Allah akan haka. Manzon Allah akan daidai yake, kuma Allah tabaraka wa ta'ala ya yabe shi, ya ce yana kan tafarki madaidaici, ya ce ɗabi'unsa kyawawa ne. Innaka la ala khuluqin azim, innaka la tahdi ila siratal mustaqim. Allah ce kana kan ɗabi'u kyawawa rasulullahi, kana shirewa zuwa ga tafarki madaidaici. Allah ya yabi manzon Allah, an kuma jinjina masa, mu babu halitta da ta kai shi daraja, amma mutum ne sallallahu alaihi wasallam. Dan wala qad karamna bani adam, manzon Allah mutum ne. To daga cikin ka fahimci irin jinsinsa, ba jinsin aljanu ba ne manzon Allah, ba kuma jinsin mala'iku ba ne. Inda jinsin aljanu ne to da Allah ya mana bayani, in jinsin mala'iku ne da Allah mana bayani. Da mala'ika da aljanu gabaki ɗaya kowa ya san manzon Allah ya fi shi, kuma an yi shi cikin mutane, yana daga cikin daraja ta mutum. Kafiran Maka sai suka zo da wasu zantattaka, sai suke kallon ya za a ce shi annabin Allah ne kuma yana yin aure kuma ya haihu. Wannan shi ne tunaninsu, domin a ƙwaƙwalwarsu take ba su tun da ko manzan Allah ne, Allah ne ya aiko shi, bai kamata a ce da ɗabi'u irin ta mutane ba. Su a nasa tunanin ya kamata a ce babu ruwan shi da mace. Shi yasa kake kallon waɗanda suke addinin Nasara sai suka ƙirƙiro rahabaniyanci, domin ƙwaƙwalwarsu ce ta ba su. Sai suke kallon tsarkaka shine a ce babu ruwanka da mace. Sai Allah ke cewa rahabaniya ce da suka ƙirƙire ta. Allah ce ba mu rubuta masu ita ba, ba mu kuma wajabta masu ita ba, ba mu umarce su da ita ba, kuma famara auha haƙƙari ayatiha. Da za su yi rahabaniyacin ba ƙarya suke, ba su iya ba, ba su yanda suka ce za su yi ba. Da haka an fake da guzunami ana harbar karsana, sun kasa yi. To sai Allah yake so ya nuna mana aure da haihuwa baya naƙasa mutum, amma naƙasa ne gurin Allah mahalicci. Da haka da aure da haihuwa daraja ce ta mutum. Idan ya samu ɗa daraja ce, idan ya aure daraja ce a matsayinsa na mutum. Shi kuma Allah tabaraka wa ta'ala jingina masa wannan abin shi kuma na ƙasa ne, don siffar Allah ba siffar mutum ba ne. Shi yasa mutumin da yake ba Yahudi ko ba Nasari sai ya jingina wa Allah ɗa da mata, shi kuma sai ya kauce ya ce yana so ya tsarkaka, sai ce shi kuma ba zai aure ba, ba zai yi jima'i ba, wai domin ya samu tsarki. Amma sai ya jingina wa Allah sahiba, sai ya jingina wa Allah ɗa. Allah baya buƙatar ɗa don ba ƙarewa zai ba. Wanda yake buƙatar ɗa, wanda lokaci za a yi shi ma ya ƙare. Idan za ka ƙare to kana buƙatar ɗa, domin bayan ƙarewarka sai kuma ɗanka ya tashi. Shine al'umma ta zama ba ta ƙare har abada ba. Shi yasa duk mutanen da kake jin labarinsa a baya, inda za ka bi diddigi za ka samu har yanzu danginsa suna nan. Ƙarshe dai ai mun san Annabi Adam alaihi salatu wassalam. Annabi Adam danginsa ba sa nan? Suna nan. Waye dangin Annabi Adam? Shine da ni da kai da kuma duk wani ɗan adam da ka samu a duniya, ɗan Annabi Adam alaihi salatu wassalam ne, ɗan Hawwa'u ne, gabaki ɗayan mu, saboda mu ci gaba da wanzuwa a duniya. To da haka su kafiran Maka a irin nasu tunanin sai suke ganin ya za a ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana da mata, sai suke kallon ai na ƙasa ne su a nasu tunanin. Sai Allah tabaraka wa ta'ala yake ba su misali, shine Allah yake cewa wala qad arsalna rusulan min qabl.
ولقد أرسلنا رسلا من قبلك وجعلنا لهم أزواجا وذرية وما كان لرسول أن يأتي بآية إلا بإذن الله، لكل أجل كتاب.
Allah yake cewa laqad arsalna rusulan min qablik. Allah yake gaya manzon Allah Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, laqad arsalna rusulan min qablik, haƙiƙa mun aiko da manzanni kafin kai. Tunda suna cewa me yasa kai aure, suna cewa me yasa ka haihu, to ai ba kai ba ne farkon manzanni ba. A can Allah ya ce ya faɗa mana ma kuntu bi da amina rusuli, ai ba ni ne farkon manzannin ba, gabani na an yi wasu manzannin, suna da tarihi, suna da rayuwa, kuma kuna da masaniya akan tarihinsu. In ba ku sani ba, fas'alu ahla zikri in kuntum la ta'lamuna. Akwai waɗanda suke da ilimi akai, ku tambaye su, za su muku bayanin waɗannan annabawan da suka shuɗe a baya. Idan ba su sani ba, Allah yake cewa ka faɗa musu in ma ba su gane ba, Allah Tabaraka wa ta'ala ya aiko manzanni ba manzo guda ɗaya ba, min qablika, da suka zo tun kafin zuwanka. Wa'annan manzanni kafin haihuwarka suna nan. Wannan ya nuna mana cewa akwai lokacin da aka samar da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, shine aka haife shi. Akwai kuma lokacin da ya bar duniya, domin Allah ya tabbatar da shi ma zai bar duniya. Allah ya ce da kai naka mayyitun wa innahum mayyitun, za ka mutu, su ma za su mutu. Wa ma Muhammadun illa rasul qad khalat min qablihi rusul afa in mata aw qutila qalabtum ala aqabikum. Ai manzon Allah manzo ne, gabanin shi akwai manzanni. Afa in mata, in ya mutu ya bar duniya, aw qutila, ko kuma a kashe shi akai, kuma sai ku dawo baya ku ce ba za ku yi addini ba. Allah Tabaraka wa ta'ala ya tabbatar mana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai yi rayuwa a duniya, kuma za a samu lokaci da rayuwar za ta ne ɗauke, amma kuma addinin musulunci zai zama yana nan, domin Allah ne ya aiko da shi. Huwa allazi arsala rasulahu me bil huda wa dinil haqqi liyuzhirahu ala dini kullihi. Allah ne ya aiko sallallahu alaihi wasallama da wannan shiriya da kuma addini na gaskiya. Kuma Allah sai ya rinjayar da musulunci kan kowane irin addini, ko da kafiri baya so, ko da mushriki yana ƙi, ko da mai ƙi yana ƙi, wanda yake kashe dukiyarsa domin ya dishe hasken addini. Yuriduna liyutfi'u nurallahi bi afwahihim wa ya'ba Allahu illa an yutimma nurahu. Wasu so suke hasken addinin su hure da bakunansu. Allah ya ce wallahi Allah ya ce yaƙi, sai hasken na Allah Tabaraka wa ta'ala ya cika shi. Da haka duk yadda ɗan adam yayi ya dishe addinin, wallahi ba zai iya ba. Idan kuɗi ne, Allah ya ba mu labarin waɗanda suke kafirci, yunfiquna amwalahum liyusaddu an sabilillah fasayunfiqunaha summa takunu alaihim min hasara summa yughlabuna. Kashe dukiya suke mai sababa, wallahi abu ɗaya suke buƙata, su tabbatar ba a yi addini ba, su tabbatar al'umma sun gujewa musulunci. Allah ya ce kada ka damu, fasayunfiqunaha, za su kashe dukiyar, summa takunu alaihim hasara, kan nan asara ta za su yi, inji Allah, summa yughlabuna, za a dawo kuma a yi rinjaye a kansu. Allah ne ya kawo addinin nan, kuma aikin Allah ne ya kare shi. Inna nahnu nazzalna zikr wa inna lahu lahafizun. Mu za mu ba addinin kariya, mu muka kawo shi. Shi sa duk yadda ka ga duniya na juyawa, wasu abubuwan suna baka haushi, wasu abubuwan suna baka takaici, ka kuma tuna alkawarin Allah. Inna Allah la yukhlifu al-mi'ada. Idan Allah ya yi alkawari, shi kuma Allah baya saba masa. Wallahi sai Allah ya cika alkawarinsa. Duk kuma abin da Allah ya faɗa sai ya tabbata. Gabanin wannan lokacin akwai kunci da bakin ciki, amma kuma Allah Tabaraka wa ta'ala zai yayi. Wa yawma idhin yafrahu almu'minun bi nasrillahi yansuru man yasha. Za a samu lokaci da mumune sai sun yi farin ciki wallahi da nasarar Allah wanda yake taimaka kowa. Wannan alkawarin Allah ne, kuma wannan alkawarin baya canzawa. Shine Allah Tabaraka wa ta'ala yake faɗa mana a nan gurin, yake nuna mana cewar Allah ya aiko wannan manzon tun gabaninka, kenan akwai lokacin da babu shi. Kan nan waje alna lahum, mun sanya waɗannan manzannin da suka zo kafin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, mun sanya musu azwajan, suna da mata da suka aura, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Da haka ba na ƙasu ba ne a ce wai mutum ya yi aure, ba na ƙasu ba ne, malam daraja ce. Annabi Adam alaihi salatu wasalam da Allah ya halicce shi ya ce wa khalaqa minha zawjaha, shi kanshi yana buƙatar aure, sai Allah ya halatta masa matarsa, sai aka ɗaura aure wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ne ya kaddara haka. Suka ci gaba da rayuwa, Wa bassa minhuma rijalan kasiran wa nisaa. Sanadiyar wannan auren na mace da namiji da suka haɗu, yau ga mu mun zama rijalan kasiran wa nisaa, mun zama da yawa, mun zama mutane da yawa, yau gashi mun zama kala kala. Wallahi duk aure ne ya haɗa mu, aure ne ya kawo wannan. Da haka annabin Allah a ce yana da mata, wannan daraja ce shi a wurinsa. Amma Allah walanta kullahu mai sahiba, Allah bai da mata. In ka ce Allah da mata, malam, ka naƙasa Allah. Allah kuma bai da siffa ta naƙasu, duk siffofin Allah ta kamala ce, ta cika ce. Shine ɗan adam ya gane. Shine Allah tabaraka wa ta'ala yake ƙara gaya mana cewa waɗannan aka sanya masa azwajan. A cikin annabawa akwai wanda matarsa ɗaya, a cikin akwai wanda matarsa biyu, akwai wanda mata uku, akwai wanda mata huɗu, akwai wanda kuma ya fi haka kamar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Wannan daraja ce. Shi sa aure daraja ne, kasancewa da mace a rayuwa daraja ne, mutunci. Shi sa ɗan adam kada ya riƙa gani kamar na ƙasa. Idan aka zo aka ce wane mutumin kirki ne, to abin da ake buƙata a gan shi da shi shine mace. Wannan macen kuma a ce matarsa ce, ya aure ta kuma a ci gaba da zama kuma ya yi haƙuri da ita. Allah ya ce bayan wannan wa zuriya, kuma waɗannan annabawan Allah ya ba su ‘ya'ya, da haka sun yi aure sun kuma haihu. Kun san me ake so a faɗa? Allah Tabaraka wa ta'ala sarki hikima, domin shi Allah al'amarinsa akwai hikima a ciki. An ce Allah ya ba su mata kuma ya ba su me? Zuriya. Ita mace ba kallanta ake ba kawai ta haihu, sai an yi abu wanda shari'a ya ce a yi, kuma sai a aikata, sai kuma a samu me? Ciki. Daga nan kuma bayan cikin sai a samu me? Haihuwa. Wata mace ce kadai a cikin tarihi Allah Tabaraka wa ta'ala ya nuna mana cewar bata samu kwanciya da miji ba kafin Allah ya bata ɗa. Ita ce waye? Maryam, mahaifiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Wannan na daga cikin hukunci na Allah, yana kuma daga cikin mu'jiza wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya samar wa al'umma don mu gani ya zama mana darasi, mu fahimci ba fa abin da fa ya gagari Allah a duniya. Domin daga lokacin Annabi Adam alaihi salatu wassalam, duk mutumin da zaka tambaye shi zai faɗa maka cewa ai babu ma yadda za a yi a samu ɗa sai an samu namiji, sai kuma an samu mace, kuma sai an samu haɗuwa. Sai Allah ya ce ina so in nuna muku na fi ku, kuma babu abin da ya gagare ni. Kamar yadda aka yi wa Uzairu, ya tafi sai ga gari kowa ya mutu, ya ce ya Allah zai raya wannan ba'a da motiha? Sai Allah ya kashe shi shekara 100 sun ba asahu kan da aka tada shi, domin a nuna masa babu abin da ya gagara Allah Tabaraka wa ta'ala. Akwai waɗanda suka gudu, wa hum ulufun hazar al-maut, suna gudun mutuwa dubanne ne. Fa qala lahumullahu me mutu, Allah ya ce kowa ya mutu. Suka mutu kuma Allah ya raya su domin ya faɗa musu shi Allah ya isa. Cikin hikimomi na Allah Tabaraka wa ta'ala da wasu abubuwa na mu'jiza, zaka ga wasu ɗaiɗaikun abubuwa sun faru dan Allah ya faɗa maka shi fa'alun lima yuridu, duk abin da Allah ya so yana aikatawa. To amma a wannan bigire sai aka faɗa maka cewar manzo ya yi aure, manzo ya samu kwanciya da matarsa ta shari'a, manzo matarsa ta yi ciki na shari'a da hankali, kuma ta haihu ta hanyar haihuwa. Wannan daraja ce ba faɗuwa ba ce. Annabawan baya sun yi. Annabi Nuhu alaihi salatu wasalam ya yi aure, Annabi Lutu ya yi aure, Annabi Musa alaihi salatu wasalam ya yi aure, Annabi Harun ya yi aure, kuma waɗannan duk sun samu me? ‘Ya'ya. Annabi Suleiman ya yi aure, Annabi Dawuda ya yi aure ya haifi Suleimanu, Annabi Yaquba ya yi aure ya haifi Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam, Annabi Ishaqa ya yi aure ya haifi Annabi Yaquba, Annabi Ibrahim ya yi aure ya haifi Annabi Ismail, ya kuma haifi Annabi Ishaqa. Wannan aure daraja ce ga annabawa. Da haka kada ka ɗauka cewa tunda annabin Allah ne ka ci shi ke ɗan ba zai wani abu ba. Shi yasa su mutanen Makka cikin tunaninsu sai suke cewa mali hazar rasul ya akulu ta'ama wa yamshi fil aswaqi. Me ke damun wannan manzon zai zo yana cin abinci, mu ci abinci shi ma ya ci abinci kuma ya ci Allah ne ya aiko shi. Tunaninsu kenan. Wa yamshi fil aswaqi, kuma ya shiga kasuwa a yi gwagwarmayar kasuwa da shi don ya nemi abin da zai ci. Suka ce in dai annabin Allah ne kawai ya kamata a ce taskar arziki ce ta sauka kawai yake ɗiba, ko wata gona ce daga innama amruhu Idza arada shay'an ay yaqula lahu kun fayakun. Duk lokacin da ya shiga sai dai ya girbe ya fito. Sai aka ce a duk wannan ba haka ba ne. Manzon Allah ma ya gaya musu, ni fa ba kowa ba ne illa basharan me rasula. A'a, ni mutum ne, ina gwagwarmaya irin taku, ina wahala wadda kuke yi, kuma ina gudun haramun, ba na cinta. Da haka baka da dalili da zaka zo ka ce ni wai wahala ce ta sa ka ci haram. A'a, ni ma wannan wahala tare da kai muke cinta, kuma ban ci haramun ba. Sha'awar nan da kake tunani, ni ma dan adam ne. Zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisa'i wal banina, ina da ita amma ban yi zina ba. To kai ma za ka iya yi. Ina da ciki, ban ci haramun ba. Da haka duk waɗannan abebaɗan shi yake ƙara tabbatar da laqad kana lakum fi rasulillahi ne uswatun hasana. Sai mu kalli manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai mu koyi da shi. Shi yasa Allah yake cewa wallahi da a doron ƙasa mala'iku ne yamshuna mutma'innin, suna tafiya cikin nutsuwa kamar mu, da Allah ya aiko mana malakar rasula, da wanda zai zama manzo a doron ƙasa mala'ika ne. Amma yanzu ba za a turo mana mala'ika ba, Allah ya turo mana mutum. Mutumin nan fa yana da daraja. Kada ku rinka haɗa mutum da mala'ika. Ban ce da ku mala'ika bai da na yi darajar ba, mala'ika na da daraja. La ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'maru. Duk abin da Allah ya umarci mala'iku aikatawa suke yi, abin da ya ce kasi wallahi tallahi ba sa yi. Wa'annan su ne mala'ikun Allah Tabaraka wa ta'ala. Haka Allah Tabaraka wa ta'ala yi su. Amma ku gane, lokacin da Allah ya halicci annabi Adam alaihi salatu wasalam, cewa ya da mala'ikun da aljanu ya ce da su usjudu li Adam. Ba a taɓa yi wa wata halitta ba sai wannan. Babu wata halitta da Allah ya umarni da a yi mata sujjada, kuma wanda za su mata sujjada su waye? Mala'iku da aljanu ne. Ya ce su yi wa mutum sujjada, wallahi sai mutum. Amma umarnin Allah, la tasjudu lishamsi wala lil qamari wasjudu lillahi allazi khalaqahunna in kuntum iyyahu ta'budun. Kada ku yi wa rana sujjada, kar ku yi wa wata sujjada, kar ku yi wa taurari sujjada, kada ku yi wa duk wani ma halitta da ka sani sujjada, ku yi wa Allah sujjadar da shi ya halicce ta. To amma annabi Adam da Allah ya halicce sai ya ce da mala'iku kuma sujjada. Fa sajadu illa iblis, duk suka faɗa suka yi sujjada, Iblis ne ya ki, sai Allah ya tsine masa albarka. Dalilin saboda daraja ta mutum. To mu waɗannan mutanen annabi, ƴaƴan annabi Adam alaihi salatu wassalam, a ciki ne Allah Tabaraka wa ta'ala ya aiko da manzon Allah annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Da haka sai kasance ya yi aure. Idan kuma ya auren, akwai matsaloli na aure, ko ba haka ba, yana fuskanta. Ba a ce da kawai shi annabin Allah in yi aure wai ba zai fuskanci matsalar aure ba. A yana fuskantar matsalar aure, yana fuskantar abin da kai ma kake fuskanta. Kai duk wani wahala da kake tunanin kana ci, wallahi annabin Allah fi ka shan wahala. Duk abin da kaga an faɗa annabin Allah kake kallon wani fifiko ne ya samu a kanka, malam, wahala ce aka ƙara masa, ba jin daɗi ba. Shi yasa aka ce ashaddun nasa bala'an al'anbiya, mafi tsananin wanda suka fi samun bala'i da fitintunu annabawa ne. Sun mal'amsal fal'amsal, sai kuma ire-irensu, sai wanda suke biyo baya, sai kuma Allah ya sauke. Ban sani ba ko mu ne a ciki, wallahu a'lam. Ina fata an fahimta. Waɗannan suna fuskantar wahalhalu sosai, wallahi ba irin naka ba. Wallahi za ku mamaki, annabin Allah mata nawa aka ce ya aura? Ya aura tara aka ce ya aura, tara ko 11 ko yadda dai ake bayani, sallallahu alaihi wa sallama. Kai kuma yanzu nawa aka ce ka aura? Hudu. Mutum nawa ne suke da mata huɗu idan abin din daɗi ne? Har gobe wani sai ka ga yana ta tunani ya ce ai manzon Allah an ce auri mace fiye da huɗu, to kai kuma an ce ka auri huɗu kawai, kamar kai an rage maka jin daɗi. To mun ji, a hudun nawa kake da shi? Wallahi ba na so mu je da nisa, amma da wannan masallacin zan ce mai mata huɗu ya ɗaga hannunsa sama, da ƙyar a samu mutum 10. Kuma babu wanda ya haramta ba. Wallahi ba dan ba dan ba, sai mu gwaji, sai in ce jama'a ku duba tsakaninku da Allah, wanda yake da mata huɗu a masallacin nan, kai bar sai mun gwada wannan, mai mata huɗu a masallacin ya daga hannunsa ba. Duk wanda tsakani da Allah wanda ya san matarsa huɗu, an samu mutum ɗaya, sai nawa? Tsakani da Allah akwai wani? Akwai wani mutum ɗaya duk masallacin nan? Ina na biyu wanda matansa huɗu? Allah ya maka albarka. Namiji ɗaya ne a masallacin nan, namiji guda. To abin da nake so ku gane shine, idan daɗi ne, me yasa muka kasa? To manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Fifita shi da aka yi ya auri mata fiye da huɗu, wallahi kun san malam ba ƙaramin aiki ba ne. Kuma aka saukar da aya sukutar da guda, aka ce la yahillu lakan nisa min ba'd wala an tabaddala bihinna min azwajin walau a'jabaka husnuhunna. Aya ce ta sauko daga sama, Allah ya ce da manzo Allah wa'annan matan ba za a canza su ba, ba saki ba canji. Yanzu ko mata kan kwa haɗe aka saukar da aya cewa ba ta saku ba, ba za a canza ba, ba za a ƙara ba, za ka zauna lafiya? To kaga abun mamaki, wallahi muna zaune lafiya ne saboda muna da ɗan wata ɗan window ɗan ƙanƙani wanda muke ɓuya a jikinsa. Sai ka ɗan zazzare idanu, ni yanzu in kika dame ni wallahi sai kowa ya kama gabansa. Ina fata an fahimta. To kuma ga aya ta ce ba za a yi hakan ba. To ashe kenan sallallahu alaihi wa sallama wallahi da Allah ya fifita shi, ya ɗora shi, ya ce da shi ya auri mata sama da huɗu, malamai wahala ce. Kun kuma irin matan da yake aura, su Zainab bintu Khuzaima ce, shekara ta 63 ya aure ta. Mafiya akasari dattijai ne a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa dattijan mata ne waɗanda kai da kanka ka san ba a ma buƙatar kwanciya da su. Kuma a haka manzon Allah ya riƙe su, ya kuma mutunta su, kuma suka zama ummahatul mu'minin. To aƙalla duk waɗannan abin da ake faɗa, ya auri kaza, ya auri kaza, wannan daraja ce ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Mu ma an ce mu auri huɗu, in ka isa ka auri guda huɗu. Yanzu a ce duk girman masallacin nan kaf, duk yawan taron jama'an nan, mutum ɗaya ne yake da mata huɗu. Ba na so in yi ƙasa, domin da mun fara akan uku ma za a ƙara jin kunya. Kuma abin da zai baku mamaki, har malamin bai iya ɗaga hannu ba. Allah mana barka, Allah mana walwala. To shine Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa waje anna lahum azwajan wa zuriya. Allah ya ce ya sanya musu suna da mata na aure kuma suna da zuriya. Shi yasa aka ce ka yi addu'a, rabbana hab lana min azwajina wa zuriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Dan adam yana addu'a da kuma roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya zan cewa wannan matan da ya aura da 'ya'yan Allah nuna masa farin ciki a ciki, domin wallahi akwai fitina a cikinsa. Ƙur'ani ya fito mana bayani, matar da ka aura da 'ya'yan da ka aura wallahi su ma fitina ne a gare ka, jarabawa ce mai zaman kansa. Wasu ma a duwan lakun ne fa hazaruhu, wasu su wallahi maƙiyanku ne. Allah tabaraka wa ce ku guje su. Kun ga Annabi Lutu alaihi salatu wassalam, kun ga Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, me ya faru tsakaninsa da ɗansa? Annabi Lutu me ya faru tsakaninsa da matarsa? Waɗannan annabawan Allah ne da suka yi gwagwarmayar gaskiya, amma kuma suka samu matsaloli daga cikin gidansu. A gidansu ma ba a yi imani da su ba wasu ɓangaren mutane, amma suka yi haƙuri suka jure. Da haka wannan aure da kuke ta kallo malamai daraja ce. Da haka a daina kallon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a matsayin wai saboda ya yi aure wannan faɗuwar daraja ce, a'a, ɗagawar daraja ce. Annabawan Allah da suka shuɗe a baya dukkaninsu sun yi aure, sun haihu, sun samu 'ya'ya. In ka samu 'ya'ya daraja ce. Allah ce ya habu liman ya sha'u inasa wa ya habu liman ya sha'u dhukur aw yuzawwijuhum dhukrana wa inasa wa yaj'alu man yasha'u mi aqima. Allah na kyautar 'ya'ya mata ga mutum ya ga dama. Allah kuma yi wa ɗan adam kyautar 'ya'ya mazaje. Wani lokacin kuma sai ka ga an gwamutsa maka su, kana da 'ya'ya mata kana kuma da 'ya'ya maza, Allah ya haɗa maka su. Wa yaj'alu man yasha'u aqima, wani kuma sai Allah tabaraka wa ta'ala ya sanya shi ya zama bakararre. Wallahi duk yanda aka yi ba zai haihu ba, shi ma da nashi ciwon, amma dai haka Allah tabaraka wa ta'ala ya kaddara. To shine Allah tabaraka wa ta'ala yake faɗa mana, yake ce da mu a nan gurin, wa ma kana li rasulin, da haka baya dacewa ga kowane irin manzo ne, kowane irin manzo ayyati bi ayatin, da ya zo da wata mu'jiza. Domin kun san mun ci magana a baya, kuma muna yi har yanzu, cewar su al'umma sun fi so wai a zo musu da mu'jiza, har suna cewa da manzon Allah suna so dutsen Safa gaba ɗaya ta koma zinari don su ɗiba. Wai in aka yi haka sai su yi imani. A'a, ai manzon Allah, Allah ne ya aiko shi. Mu'jiza kuma ba wai tana hannun annabawa ba ne. Shine Allah tabaraka wa ta'ala yake faɗa musu dalilin mu'jiza, me yake kawo mu'jiza, ya aka yi mu'jiza take kaiwa ga mutane. Shine Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa ma kana li rasulin, baya dacewa ga kowane irin manzo ayya atiya bi ayatin, ya zo da wata mu'jiza, illa bi idhnillah, sai da izinin Allah. Shi sa inda duniya za ta taru ta ce da manzon ya zo musu da wani abu, wallahi ba zai iya zuwa ba sai idan Allah ya sare masa.
Shi yasa mutanen garin Makka suka ce da shi ajilla na qissana qabla yawmil hisab, suna so a kawo musu azabar su yanzu yanzu nan, suke so a yi musu ita yanzu kafin ranar tashin alkiyama. Amma Allah ya ce lokaci bai ba, ba za a kawo ba. Naku zai zo idan kitsa ku kuke sai ma lokaci ya kusa ɗan ƙanƙani za ku mutu ai. Kuma wannan lokacin da ɗan adam zai mutu ai sananne ne a wurin Allah Tabaraka wa ta'ala, wurin ɗan adam ne mutum bai sani ba. To shi kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya halitta ya sanya kowane abu ajali. Shi yasa duk wani abu na da lokaci, ɗan adam bai isa ya gaggauta abu ya faru kafin lokacinsa ba, bai isa ba. Shi yasa bayan da za a yi ka zo ka sa annabin Allah a gaba ka ci wai kana so wannan annabin Allah akan dole. Shi wannan annabin Allah Tabaraka wa ta'ala ka ci wai akan dole kana so sai ya yi maka abu yanzu. A'a, ai annabtaka ne malam. Shi kuma annabtaka shine dan adam ba zai yi abu akan son zuciyarsa ba, shine annabtakar ai. Wa ma yantiqu me anil hawa in huwa illa wahyun me yuha, ba son zuciya ake bi ba malam. Shi ake kira annabtaka. Shi yasa Allah ya ce da manzala la taqulanna li shay'in inni fa'ilu zalika min gada illa an yasha Allah. Kada ka zo ka ce zan yi kaza gobe sai dai Allah ya so. Baka isa ba, ka tsaya. Wannan shine annabtaka. Wato shi annabtaka shine ka faɗi wannan kalmar in attabi'u illa ma yuha ilayya. Shine abin da nake bi, shine wahayin da aka yi min. Shi yasa idan annabin Allah, Allah Tabaraka wa ta'ala ya aiko muku shi, wallahi da kai da annabin duk saƙon da aka aiko tare kuke bi. Annabi Shu'aibu ke ce da mutanen su wa ma uridu an ukhalifakum ila me ma anhaakum anhu, wallahi ban da nufin in saba muku akan abin da na hane ku. Idan kun ga bayani ya zo akan hani, hanin haddani. Idan aka yi umarni mu aikata wani abu, wannan umarnin haddani a ciki. Da haka ana zo da saƙo ne ga manzan da yake wannan zamani, Allah kuma ya kawo masa saƙon, kuma wannan saƙon ya bi. Haka manzanci yake. Shi yasa shi annabin ba bauta masa aka ba. Shi zaka ce wala ya amurukum an tattakhidul mala'ika wan nabiyina ne arbaba a ya amurukum bil kufri ba'da antum muslimun. Wallahi ba za ta taɓa yiwa ba a umarce ku ku ɗauki wani annabin Allah ku bauta masa, ko kuma ku ɗauki mala'ika ku bauta masa, ko annabi ya zo ya ce shi za ku bauta. Annabi ba zai faɗa muku haka ba. Annabi Isa alaihi salatu wassalam ya yi abubuwa na ban mamaki. Za a raya matacce, za a warkar da kuturu, a warkar da makaho, a warkar da zabiya, a yi abubuwa na ban mamaki. Amma dukkaninsu yana cewa na yi shi ne bi izinin lahi, ba ni ba ne. A'a, Allah ne ya ce in yi wannan gabar, Allah ne. Da haka bai taɓa cewa shi ku yabe shi akan aikin da ya ba, yana cewa ku bautawa Allah da ya samar da wannan abin. To shi sa idan mutum ya kalli rayuwa ta annabawan Allah Tabaraka wa ta'ala, rayuwa ce mai tsafta, rayuwa ce ba ta jiji da kai ba, rayuwa ce ta kankan da kai, rayuwa ce ta yin biyayya ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Da haka sai ku fahimta Allah ke cewar wallahi wa ma kana li rasulin, baya dacewa ga kowane mando ay ya'ti bi ayatin, ya zo da wata aya, illa bi idnillahi, sai da izinin Allah. Kun san me yasa? Li kulli ajalin kitab. Duk wani abin da aka masa ajali yana nan rubuce a littafi, akwai lokacinsa. Duk abin da aka saiwa aka sanya wa lokaci, to lokacin nan sai ya tabbata abin da yake zuwa. Da aka sai ku gane babu wani annabin Allah Tabaraka wa ta'ala da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ka yi kaza face lokacin abin da yi. Kan nan babu wata mu'jiza da za ta zo muku face ta zo ne akan lokacin ƙaddarar zuwanta. Da haka ɗan adam baya iya zuwa ya ce bari ya takura annabawan Allah, ya ce bari su zo masa da wani abu wanda yake daban, ba za su iya ba. Shi annabin Allah ba Allah ba ne, Allah ne ya aiko shi. Darajarsa ta fi taka, mutuncinsa ya fi naka. Allah ne ya zaɓe shi cikin mutane biliyoyi, kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya masa ɗaukaka da baka da ita. Amma kuma shi ma ba Allah ba ne, ba Allah ba ne. Ya zo muku da saƙo ne guda ɗaya, shine ani ibudullah wajtanibu tagut. Ku bauta wa Allah, ku nisanci bautar wanda ba Allah Tabaraka wa ta'ala ba. Idan Allah Tabaraka wa ta'ala ya umarci waɗannan manzannan su yi abu, to za su yi shi ne a lokacin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce su yi shi. Idan ka ce kana so manzo ya maka abu, a'a, ka fahimta zai maka abin ne lokacin da Allah ya kaddara abin zai faru, domin li kulli ajalin ne kitab.
Da haka duk abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya masa lokaci, to rubutacce ne, yana da lokacin da yake tabbata. Dan adam bai isa ya canza wannan ba. Wannan wasu al'amura ne da Allah Tabaraka wa ta'ala ya barwa kansa. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala bayan wa'annan zai mana bayani kuma akan wani abu wanda kuma ya so in ka san me ake kira kaddara, to kana buƙatar wannan karatun. Karatun na da faɗi, yana kuma da tsawo. Allah Ubangiji ya kai mu gobe. Duk da za ku ga kamar ayar yar gajeriya ce, to amma kuma aya tana ɗauke da abubuwa na kaddara da kuma abubuwa na imani. Allah Ubangiji ya sa mu gane. Idan Allah Tabaraka wa ta'ala ya kai mu gobe, za mu tashi aya ta 39 daidai cikin suratul Ra'ad. Allah ya kai mu.
Wannan ya ce, assalamu alaikum malam, Allah ya saka da alkhairi kai da Alaramma, kuma Allah ya haɗa a gidan aljanna gaba ɗaya. Malam, wannan alkawarin da Allah ya ce zai cika, musulmi su ji daɗi. Malam, ko Allah ya riga ya cika wannan alkawarinsa tunda a baya musulmi sun yi mulkin duniya? Ko musulmi ya
Sai kuma aka ce gaba ba za su yi ba. Mu je gaba.
Wannan kuma ya ce, assalamu alaikum malam, Allah ya ƙara, Allah ya karɓi ibadunmu, ya kuma albarkace mu baki ɗaya. Malam, ina hukuncin mutum da ya yi aure ajalan har aka yi shekara 2 bai biya ba, an samu haihuwa kuma an rabu ba a biya ba? Malam, ina neman ƙarin bayani. Allah ya amsa mana ibadar mu baki ɗaya.
Zai biya, ai bashi ne wanda yake a kansa kuma har abada sai ya biya. Ko mutuwa ya sai an cire a cikin dukiyarsa kafin a raba gado. Da haka duk mutumin da ya auri mace aka ce sadaki ₦10,000, misali fa nake bayarwa, to sai ya ce to shi bai da kuɗi amma a biyo shi bashi. Wannan bashi ana bin shi har abada, har duniya ta ƙare. Ina fata an fahimta. To kuma gashi an samu rabuwa. In aka samu rabuwa, to shi kuma shari'a ma akwai abin da ya ce a yi. Na san mafiya akasarin mutane ba sa yi. Shine za a ɗan yi ɗan tamattu'i haka na kuɗi. Don mutum ya saki mace sai ya ɗan bata wani abu. An gane? Sai a duba yawan yalwarsa. Idan mai kuɗi ne sai ya ba da ƙadaruhu, idan talaka ne ya ba da ƙadaruhu. Duk mata annabil ma'ruf, sai ɗan adam ya duba ɗan abin da ya kamata ya bayar. Idan kana da gidaje guda huɗu a Abuja sai ka bata guda ɗaya. Kana da motoci guda uku huɗu sai ka bata mota ɗaya. Kana da kuɗi manya-manya a cikin account sai a fitar da wasu miliyoyi a bata. Idan kana da wannan abin da bayan ka sake ta, domin ana son sarahan jamila ake yi, ba a son rabuwa na uwa ka uba ka. Ana so bayan an rabu kuma ana ganin mutuncin mai Juna.
juna.
An fahimci ba za a iya tsere dokokin Allah ba ne. Auren ya rabu ne akan bayan da za a yi, ba wai an rabu ba ne saboda ana jin haushin juna. Shi shari'a baya son wannan. Kana idan kuma kai talaka ne, to in 5,000 ne za a iya samu a wurin ka. To bayan wannan kuma sai a duba dama a bar sadaki ba kame Biya ba.
biya ba.
To shi kuma kenan. Idan kuma kwata-kwata ba a ambaci ma sadakin ba, muna kiransa za ka biya sadakin misal. Sadakin misal shine za a dubi yanayinta, sai a ce yanzu irin wannan darajar ta nawa ne sadakinta. Za a iya samu ka biya ta a bisa sadaki amma ba ambaci yawan sadakin ba. Kuma mutum ya aure ta har mutum ya mutu, ko kuma ya aure ta aka ɗauki lokaci, sai ta ce to yanzu a biya ta sadakin. Ba za a zo a ce ai da a can baya ai sadakinki bai wuce ₦15,000 ba saboda yanayin lokacin, sai ka ɗauki fitin naira ka bata. A'a, za a duba kimarta ne a wannan zamanin ne da ake ciki, kuma sai a duba baya ya kimarta yake. To in aka sami irin wannan a wannan zamanin, ya matsayinta yake ciki? To kuma sai a duba nawa ne zai zama sadakinta, sai a ɗauka a bata. Allah mana jagoranci.
Wannan ya ce, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam, Allah ya saka maka da alkhairi tare da Alaramma da mu masu saurare.
Amin.
Ya haɗa mu a gidan aljanna. Malam, ya halatta mutum ya riƙe alƙur'ani ko waya yana dubawa yayin sallar tahajjud domin ya dinga bin liman? Hukuncin haka?
To ni kai ɗin ma nake tunani mai dalili. Kai ɗin da kake bayan liman kuma ka buɗe mai Ƙur'ani ko waya, mai dalili?
waya ko
Wato wanda ma aka ɗan yadda zai iya karatu daga mushaf shine wanda aka ce wa mutane mai limanci. To shi ma malamai sun samu saɓani a kai. A wurin Ibn Hazm ya ce sam baya halatta, domin an riga an faɗa maka inda zaka ci, an ce an nazar ila mawdu'i sujud, inda zaka kalla inda zaka yi sujjada ne, babu wanda ya ce ka ɗauki littafi ka buɗa. Duk da akwai hadisi na Aisha, akwai wani bawanta Wanda yake mata karatu daga mushafi ko sauransu, kai maganganu na hadisin ko inganci ko rashin inganci. Amma dai ala ayyi halin, idan ya zama dole sai an buɗe mushafi, to wanda zai buɗe shi shine wa? Liman, ba kai mamu ba. Mamu ba ka da alaƙa da buɗe littafi. Abin da kake da alaƙa da shi shine ka saurari ne karatun da liman zai yi. In ya yi karatu aka ruku'u, kai ma kai ruku'u. Amma duk lokacin da kana mamu ka buɗe littafi ko kuma buɗe musamman waya kana bi, to gaskiya an samu matsala. Ina tsoron wato ba inda aka ce ka kalla a sallah kake kallo ba, kuma wannan zai iya wa sallah ka illa. Na'am.
Wannan ya ce, assalamu alaikum malam, nafila bayan sallar Juma'a, na ji wani malami ya ce sai ka fita wajen masallaci sannan ka dawo cikin masallaci ka yi, amma ba za ka yi bayan sallar Juma'ar ba har sai ka fita. Yaya abin yake?
To manzon Allah zai baya sallar nafila a cikin masallaci ranar Juma'a, yakan yi ne a waje kan nan ya dawo shi a matsayinsa na liman. Kuma kun san mafiya akasari salloli wanda ake yi na rawatib kafin sallah, yawanci manzon Allah ba cika samu yana yin sa a cikin masallaci ba. Shi daga lokacin da ya taho dama sun san miƙewa za a yi. Sai sake cewa idza uqimatu salat fala taqumu hatta tarawni me kharajtu. Amma kai da kake mamu, in kaga za ka yi nafila bayan sallar Juma'a, babu laifi kai nafila a masallaci, babu laifi kuma kai nafila ne A waje.
a waje.
Amma dai kada mu yi abin da jahili zai ɗauka kamar ana cika raka'a nawa, biyu ne a ƙara don ta zama raka'a nawa, huɗu.
Hudu.
Domin wani na nan yana ta kallon ka, ya riƙa gani ya ce to ai wallahi raka'a huɗu ake yi, aka yi biyu sai kuma a zo a cike biyu ɗin. Wani zai iya faɗa maka haka. Kaga wannan shi kuma kuskure. Allah ya sa mu gane. Amma babu laifi, ba dole ba ne sai ka je gida kai. Amma dai manzon Allah ba a masallaci yake yi ba sallallahu alaihi wasallama, yana sallarsa ne raka'o'insa a gida, kannan kuma in a'idar mana ƙara ne koma gida, ba a samu yana a cikin masallaci ba. Allah ya sa mu gane.
Amin. Wannan ya ce, assalamu alaikum wa rahmatullah, Allah ya saka wa malam, Alaramma da masu sauraro da gidan aljanna.
Amin.
Don girman Allah ‘yan uwa, ina buƙatar addu'ar ka, ina da buƙata a wajen Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ya saka da alkhairi.
Allah ya biya maka buƙatarka ta alheri. Duk abin da kake buƙata na alheri Allah ya tabbatar maka da shi. Abin da kuma yake na shari Allah ya yi maka shi. Allah shi ne Allah kuma zai iya yi.
Shi ma wannan dai buƙatar addu'an ce ta rashin lafiya.
Allah Ubangiji shi kuma ya bashi lafiya. Ina ganin ba shi kaɗai ba, akwai jama'a da dama ba su da Lafiya.
lafiya.
Wasu suna iya faɗa, wasu kuma ba sa iya faɗa. Da wanda ya furta da wanda bai furta ba, Allah ka ba su lafiya. Duk wanda suke cikin wani hali na kunci na rashin lafiya, Allah ka yaye musu. Wanda likita ya ce ba za su warke ba, Allah ka warkar da su.
Amin.
Wanda likita ya ce za su warke, Allah ka kawo warkar.
Amin.
Allah duk inda musulmai suke ba su da lafiya, Allah ka ba su lafiya.
Amin.
Wayanda suke asibiti ka ba su lafiya. Wayanda suke zaune a gida ba lafiya, Allah ka ba su lafiya. Allah duk abin da yake damun wanda ya fi ƙarfin mu, Allah ka fi ƙarfin abu, Allah ka yaye mana shi. Na.
Wannan ya ce, assalamu alaikum wa rahmatullah, Allah ya saka wa malam da gidan aljanna tare da Alaramma. Malam, ni ne na tsinci buhun pineapple sai na siyar saboda gudun lalacewa. Sai mai abin ya zo amma kuɗin yau kuɗin ya hau. Shin zan ba shi abin da na sayar ne da pineapple ɗin koko na ƙara mishi kuɗin tunda ya ƙara kuɗi?
Za ka ba shi abin da ka sayar da nufa alafin, sai dai idan ka juya kuɗin. Idan lokacin da ka sayar da wannan, tunda duk wannan abin ya faru ne a lokacin da ake yin cigiya. Ina fata an fahimta. Don kamar da muka faɗa, idan ka tsinci wani abin cigiya kuma ya zama abin da zai iya lalacewa ne, to babu laifi shari'a a sai da abu. Idan ka sai da abu ka aje kuɗin, to in a cikin shekarar ya zo ya nema, ina fata an fahimta, to za ka ba shi iya kuɗin da ka sayar ne. Amma idan kana so ka taimaka masa, tunda ka ga mutum da buhun pineapple, ai ba sai an faɗa maka kasuwa yake so ya ba, amma kuma kasuwa ta samu matsala. Idan kuma ka ɗauki kuɗin kana ne ka haka juya misali, sai kuma kuɗin ya samar da ne wani abu, to shi kuma da kuɗin da ribar da komai da komai ka zo za ka ɗauka ka danƙa ne mutum. Amma kuma idan kuma ka shiga kasuwa kuma sai kasuwa ta me ta rushe, to za ka biya shi kuɗinsa na wannan pineapple ɗin da aka sayar, don bai umarce ka da ka saida masa kayansa ba. Shari'a ce daɗi gare ta. An gane? Domin shi shari'a bata ce ka yi tasarrufi fi malil gairi ba sai idan akwai mai bayani daga wajen wannan mutumin ko kuma shari'a ta ce ka yi. Da haka za ka iya sayarwa don tsoron ya lalace sai ka aji. Idan kuma ka yi ciniki ka taimaka masa.
Sai ka dinka juyawa don ya samu wani abu, kada ya talauci. Idan aka zo gabar, to shi kenan. Idan kuma gabar da aka zo kuma har aka yi shekara ba ka gan shi ba, bayan an yi cigiya shi na fi sha'anika bihi, sai ka ci gaba da yin ne mu'amalarka da wannan abu har ran da Allah Ubangiji ya kawo shi, ko kuma in bai zo ba shi kenan, Allah Ubangiji ya ɗauke maka wannan nauyin na.
Wannan shi su biyun ma dai gaskiya rubutun nasu ga shi nan ban fahimci tambayar ba. Sai dai kuma akwai wanda suka turo ta yanar gizo, duk da wannan da Turanci ne. Wai, "Please, I would like to ask for guidance. I'm currently undergoing an IVF procedure and I have been prescribed Progesterone ne ko menene medical, which makes me extremely hungry. If I don't eat, it triggers my ulcer and could disrupt my IVF procedure or process my body is going through. In this situation, would it be permissible for me to suspend my fasting for now and make it up other days?"
Ta bana jin Turanci.
To.
A kai da ka iya karanta Turancin, kai kuma zaka ne sai ka fassara.
IVF ne ta je suka fara
A to, ita IVF din ba ta da Turanci, ba a iya faɗinta da Hausa?
Dashe ko? To, dashe.
Wani irin dashen?
Na samun haihuwa.
Wani iri?
Wanda ake a asibiti.
Wani iri? Kun ga shari'a tana da kyau fa.
Na.
Kuma a yi tambaya, wani iri maniyin wani namijin aka ɗauka za a sa mata? Idan wannan ne, haram. Idan kuma maniyin namijinta ne, wannan ya juzu. Amma in wani namijin ne can za a zo a ɗauka a haɗa a sa mata saboda mijinta ana ganin baya ne Haihuwa, wannan la ya juzu, baya halarta.
haihuwa.
Kuma idan ta haife ɗan, ɗan ba namijin ba ne, bai da alaƙa da shi. In ummahatuhum illa alla'i waladna. Kuma shigar da wani maniyin na wani namiji ba namijinta ba a jikinta baya halarta. To idan kuma haka ne, to duk wani sauƙi da ake samu na mara lafiya, ita ba za mu ba ta wannan sauƙin ba, ba ta samu wannan sauƙin ba. Shi yasa na ce da kai a ƙara tambayar ta, maybe ta faɗa na da matuƙar muhimmanci, mu ji wani iri ne ta yi. Ina fata an fahimta. Amma idan ta tafi procedure ne mai kyau wanda ta fara yin wannan abubuwan, kuma abu ne mai kyau na shari'a da ita da wa?
Mijinta.
Mijinta, aka yi abu mai kyau, kuma sai ya kasance dole sai ta sha me?
Magani.
Washe yana jin Turancin.
To.
Sai ta ci abinci, ko sai zama dole sai ta ci abinci, in ba haka ba za ta samu mai Matsala.
matsala.
To tana nan a hukuncin mace mai ciki kenan. Ina fata an fahimta. To ta zama tana hukuncin mace mai ciki, za ta iya aji azumi idan ta ji tsoron me abin da ke cikin cikinta. To amma idan aka wayi gari kuma maniyin ba namijin ba ne, la ya haramun.
Ɗayan su kuma tambaya suke kan an samu cikin amma bai kai wata 4 ba, kuma uzuri a nasu faɗar cewa uzurin karatu yana iya halatta zubar da shi koko.
Zubar da ciki saboda uzurin karatu haram, haram sosai. Uzurin karatu ya sa a zubar da ni ciki, haram, haram. Na ƙara mimita ko? Haramun uzurin karatu.
Suke.
Shi kenan. Subhanaka Allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.
Waɗanda ba su ji tambayoyinsu ba, ga sunan guda biyu. Rubutun naku ne gaskiya ban fahimci yadda kuka yi rubutun ba, sai ku sake rubutawa. In Allah ya kai mu gobe sai ya amsa da yardan Allah. Assalamu alaikum warahmatullah.